Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da za mu ɗan tattauna kaɗan shine game da haƙƙoƙin ma'aurata, wanda yake shi wato zamantakewa na iyali shine wato tubali na farko na ginuwan al'umma, wanda yake idan an yi tubali mai kyau to za a samu al'umma nagartacciya wanda za ta kai ga tudun mun tsira a duniya da lahira. Sannan idan an samu akasi to lallai al'umma za a samu wanda yake ba za ta kai gaci ba a nan duniya sannan a lahira. Don haka akwai haƙƙoƙi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ta hanyar manzansa ya sanya ma wato ma'aurata, wanda inda za a kiyaye su to lallai ma'aurata za su zauna lafiya kuma za a ji daɗin zama. Akwai haƙƙoƙi a kan kowannensu. Akwai haƙƙoƙin da suke ɓangaren miji ne, haƙƙin shi ne akan matansa, sannan akwai haƙƙoƙin ita matan akan miji. Daga ciki ɓangaren wato haƙƙoƙin ita mata akan miji, wato akwai abin da ake ce ma wato al-mu'ashara bil ma'ruf, wanda yake shi wajibi ne miji ya zamanto ya mu'amalanci matansa ta hanyar kyautatawa, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake faɗi a cikin Alƙur'ani, yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'amala da su mata ɗin da kyautatawa. Don haka duk da tana da rauni an ce kai kake sama da ita, to lallai ka mu'amalance ta mu'amala na kyakkyawa wanda yake za ta ji daɗi, ko da ba a bayan idonka ne an ce ta faɗa halin mijinta ba tare da tana taraddadin zai koma bayan ko kuma zai dawo kunninka ba, za ta ba da shaida mai kyau cewa tana jin daɗin zama da kai, sai dai wato ‘yan matsaloli na yau da kullum da ba a rasa ba, amma dai kyakkyawan mu'amala kana yi da ita. Sannan haƙƙi na biyu a taƙaice shine yana daga cikin haƙƙin mace akan miji ya kasance shi mijin ya yi haƙuri da mace, domin duk yanda aka ce za a zauna to dole a saɓa, musamman ma ko da namiji ne da namiji wanda suke hankalinsu ya ɗara na mata, ballantana kuma za ka yi hankali da wanda za ka yi mu'amala ne da wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala wato ya halicce ta da haƙarƙari, ƙashin haƙarƙari na sama wanda yake shi ya fi karkacewa. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce in ka ce za ka miƙar da shi kaman to sai dai ka ce za ka karya shi, domin ba zai taɓa miƙuwa ba. Sai dai kawai ka ji daɗi da mace ta hanyar zamantakewa ta yadda ka abun nan kana cizawa kana hurawa. To don haka dole ne mutum namiji ya yi haƙuri da matansa in har za su zauna. Wannan yana daga cikin haƙƙin ita matan, dole ne ya zamanto ya yi haƙuri da ita, kamar yadda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi ma maza nasiha game da ita mata ɗin, game da mata ɗin. Sannan abu na gaba da yake haƙƙi ne na mace akan namiji shi ne ya zamanto ai an yasunaha wa yahfazaha min kulli ma yakdishu mai sharafaha. Dole ne namiji ya kasance ya wato kare mata, ya katange ta daga dukkan wani abu da zai zubar mata da mutunci. Wato ma'ana a taƙaice wajibi ne a gare shi ya kare mata dukkan wani mutunci. Shi yasa yana daga cikin ma abin da yake jihadi ko kuma mutum ya zamanto ya yi shahada in aka ce ya kare wato garin kare matan shi ko iyalin shi har ya zamanto an kashe shi ko kuma wani abu wannan makamancin haka, to lallai yana daga cikin mutanen da wannan ya yi shahada ne insha Allah. Don haka dai kare mutuncin ita matan yana wuyansa ne, haƙƙi ne nashi. Dukkan wani abu da ya san zai zubar mata da mutunci ko ta yaya ne zai zamanto, to dole ne ya zamanto ya kare ta a irin wannan. Wannan haƙƙi ne nata a kan shi wanda yake Allah zai tambaye shi ran tashin alƙiyama. Sannan akwai haƙƙi na huɗu shine ya kasance wato yu'allimuha ad-darura daruriyya min umuri diniha. Wato wajibi ne shi namiji ya zamanto ya koyar da matansa ilimi na lalura game da addininta. In aka ce ilimi na lalura shine ilimi da yake wato bai kamata a ce wani musulmi bai san shi ba, saboda abu ne da yake wajibi a kansa, ba yana buƙatar zurfin ilimi ba ne. Kamar mace ya koyar da ita sallah, irin azumi, duka abubuwan da yake ba wani ba zai ɗauke mata ba, dole ita ne za ta yi da kanta. Ko malama ce ko jahila ce ko mun ƙarancin ilimi, abin nan za ta aikata shi, to wajibi ne ya zamanto ya koyar da ita wa'annan abun. Kamar yanzu misali Abin da ya shafi sallah, tsarki da sauransu da waɗansu abubuwa wanda suke a musulunci ana iya sanin su ko da mutum bai je ya yi zurfin karatu ba, wajibi ne za a ce ai bai kamata a ce bai sani ba, to wajibi ne ya zamanto namiji ya koyar da matan shi wannan. Don haka ballantana kuma dukkan ma ilimi gabaki ɗaya ya buɗa ma matansa, ko kuma ya zamanto ya koyar da ita ko ya ba ta daman ta je makarantar ya rinƙa biya, domin haƙƙinsa ne ya koyar da ita, domin shi musulmi asali wato mutum ne wanda Allah ya gina wannan addini nasa akan ilimi. Shi yasa wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayin farko ma iqra ne, wato kai karatu. Don haka kuma shi wato ilimi wajibi ne akan mutum minal lahadi, minal mahadi ila Lahadi, daga wato tsumman goyo har zuwa lokacin da zai shiga cikin kabarinsa, wato daga lokacin da ya fito duniya, to wajibi ne ya zamanto yana hanyar ilimi har zuwa lokacin da zai bar duniya. Don haka kaga yana ƙarƙashinta, ai tana ƙarƙashin shi, to wannan ɗawainiya duk nashi ne kuma haƙƙi ne nata a kan shi. In bai yi ba Allah zai tambaye shi ranar alƙiyama. Sannan haƙƙi na biyar da yake kan namiji a haƙƙoƙin matansa shine ya zamanto an yi amuraha bi iqamati dinillah, wato ya zamanto ko da yaushe yana mai umurtanta da ta tsaida addinin Allah. In ya ga yana shigowa gida misali ba lokacin sallah ya yi, "Kin yi sallah?" "A'a, ban yi ba." "A to tashi ki yi sallah." Ko da yaushe ya zamanto yana tsaye a kanta, domin yana daga cikin matsaloli da yanzu ake samu, za ka samu mata ƙila masha Allah an je an yi karatu, za ka ga an ba su dama sun yi karatu, amma suna zuwa aka yi kuskuren ba su mazaje marasa addini, shikenan sai wata ranka tambaya wai sai ka ji an ce maka ai wallahi da ta yi islamiyya kaza, ko har ta yi ma ta yi diploma kaza ma, ko a ce ai da hafiza ce amma yanzu ba ma alamun hafizancin a ciki, saboda me? Ba ta yi sa'an miji ba, mijin bai damu ba da sauransu. Amma in an samu miji na gari to wajibi zai zama ko da yaushe a tsaye a kanta. Shi yasa wato ya ce me ai wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah kuma ka tsayi a kai. Wajibi ne ka zamanto ko da yaushe kana tsaye a kai, ka ga ana tafiya daidai akan addinin Allah, kana ganin an kauce to ka yi maza ka dawo da su. To wannan haƙƙi ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce me ku anfusakum wa ahlikum nara, ya ce ya ku waɗanda suka yi imani ku kare ƴan iyalanku, kawukanku da iyalanku daga shiga wuta. To wannan kaga duka haƙƙi ne na miji ya zamanto ya ɗaura matan shi ya tsaya kai tsaye akan ta wajen ganin ta tsaya akan addinin Allah subhanahu wa ta'ala ba ta kauce ba. Kuma sannan wannan yana daga cikin wannan addinin Allah ya ganta ta tsaya akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da za ta yi tana yin shi bisa ilimi kuma bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba bisa bid'a ba. Sannan haƙƙi na shida a ciki wato haƙoƙin mace akan namiji shine an ya adana ha an ya adana laha bi fil khuruji min al bait, ya kasance haƙƙi ne na ita matan ya zamanto miji ya ba ta izini na fita in har ya kama fitan za ta yi, to wajibi ne a kansa ya zamanto ya ba ta izini, domin ita haramun ne ta fita ba tare da izininsa ba. To in kuma ta nemi izininsa yana daga cikin haƙƙoƙinta a kansa, matuƙar abin nan da za ta fita ba saɓon Allah ba ne, ya dace ta je in a shari'ance, to wajibinsa ne, haƙƙi ne nata a kansa ya ba ta wannan izini. Misali za ta je sadar da zumunci na iyayenta da sauransu, ko za ta je asibiti, ko za ta je wani waje wanda dai ya kamata, ko makaranta, to wajibi ne a kansa, haƙƙi ne nata a kansa ya zamanto ya ba ta wannan izini ɗin. Sannan har ila yau yana daga cikin haƙƙin mace akan namiji, haƙƙi na bakwai shine ya kasance wato Allah yufshiya sirra, wato ya kasance mutum bai kasance yana mai watsa, yana mai yayata, yana mai kwaranye asirinta ba. Ta yi wani abu ko ya je ya rinƙa ba da labarin ai wallahi ai wance kaza kaza, yana tona mata asiri. A haƙƙi ne nata a kansa kar ya yi haka. Za ka samu akwai mazaje wanda ba su damu da irin wannan wato abun ba, za ka ga ya je ƙila mu'amalar aure ma da ya shiga tsakanin shi da matan shi, zai je taɓa abokan shi suna labari, ana shewa, ana dariya, ana abun nan. Shi kuma abokin kaga daga lokacin ko wanda aka ba labarin da wannan zai rinƙa kallon ta ko da yaushe, kaga ya buɗe ƙofan ɓarna da duk sauran waɗansu abubuwa wanda bai kamata wani ya sani ba na asirin matan shi. To wajibi ne ya zamanto ya kare sirrinta, ya tsare mata wannan mutunci na wato sirri.
Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mummunan wato addu'a game da ma'aurata da suke tona asirin junansu, musamman ɓangaren saduwa da makamantansu. Sannan haƙƙi na takwas na mace akan miji shine ya kasance an yastashiraha fil umur la wala siyama fi me fi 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 wala siyama fil lati wato takhussuhuma, wato musamman ma akan wato wajibi ne akan shi namiji ya zamanto yana neman shawaran matansa, musamman akan abin da ya zamanto ya keɓance su, kaman al'amarin da yake tsakaninsu da ita ko al'amarin da yake na yaransu. To wannan kaga ya keɓance su. To wannan shine a taƙaice, wato ko kuma na ce mafi ƙaranci, amma har abubuwan ma da ya wuce wannan ba ma ya keɓance su ba, za ka iya neman shawarar mace, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake yi, yana neman shawarar matansa a irin wannan. To har a abun ma da ya wuce ma ba ma wai na gida ba, ba ya keɓance su ba, yana neman shawararsu, musamman kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawarar matansa a yaƙi lokacin da sahabbai suka je wato a sulhul Hudaybiya, ya zamanto ba su shiga garin Makka ba. Manzon Allah ya ce ku juya, bai ma sahabbai daɗi ba abun, ya ce to kowanne a yi aski a yi kaza. Kusan sahabbai abin ya musu nauyi, kowa ya tsaya jungun jungun, ba wanda ya gaggawan bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya nemi shawara kuma ɗaya daga cikin matansa ta ce, manzon Allah, abin da za a yi ga shawara, ka je kawai ka aske kanka, ka kira wanzamin ka fara maka aski, za ka ga sun yi, kuma haka aka ci nasara. Kaga wannan ba tsakanin shi da ita ba ne, al'amari ma na al'umma ne gabaki ɗaya. Da haka mata duk da ba su kai wato yanayin hankali na maza ba sosai, to amma duk da haka ana neman shawararsu, kuma in sun ba da shawaran da yake ya dace ana ɗauka. Wannan yana daga cikin haƙƙinta, musamman kuma kar ka zo kawai haka, misali za ka ba misali kamar yadda waɗansu za ka haka kawai sai ka ga ya ɗauki yaron shi ya kai shi gidan yayan shi haka kawai. A to ai tana da haƙƙi, yaron nan ku biyu ku haifa, a dole ka nemi shawaran ta, eh to saboda kaza saboda kaza, ku tattauna, in akwai wani matsala ta kawo, kai ma ka kawo, to sai ku gane abin nan ɗin. Ƙila kai ka duba wani ɓangare ɗaya ne, ita kuma akwai wani ɓangaren da take hangowa wanda illa ne, ƙila da za ka gane wannan illan kai ma za ka ce ba zan kai ba. To duk wannan yana daga cikin abubuwan da yake haƙƙin miji akan mata. Sannan haƙƙi na tara na kusa da ƙarshe shine wato an yarji'a ilaiha ba'da isha mubasharatan. Wajibi ne, yana daga cikin haƙƙin mace akan namiji, in dai ba da wani abu na lalura da ya zamanto na wajibi ba, to wajibi ne namiji ya dawo ma matan shi bayan sallar isha, bayan sun gama isha to ya dawo kai tsaye ba tare da an samu wani tazara ba, in dai ba da wani matsala ba ne, domin yana daga cikin kare wannan haƙƙi. Shi yasa manzon Allah ya ce me ai wato karihal nau qabla al-isha wal haditha ba'daha. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake cewa ya karhanta ko ya hana yin mutum ya yi barci haka kawai kafin ya yi sallar isha, saboda zai zamanto sallar ishan nan ko ta kuɓuce mai ko ya yi ta a kasala ko kaza ko kaza. Sannan da hira bayan isha ɗin. Wannan ɗabi'a musamman mu a ƙasar Hausa da aka ga mutum ya je teburin mai shayi ko kaza ko wani joint ya ta hira bai dawo wajen matan shi ba, tana ta jira ƙila har ta yi barci. Wannan ba daidai ba ne, haƙƙi ne nata, kuma za a tambayi mutum ran tashin alƙiyama. Wajibi ne in ba wani dalili mai ƙarfi na lalura ba, to kar mutum ya zamanto ya zauna a waje bayan isha'i ba tare da ya dawo zuwa gare ta ba. Ba privilege ba ne, right ɗinta ne. Don haka yana daga ciki na 10 wanda yake shine na ƙarshen haƙƙi akan mace a taƙaice, wato shine ya kasance an yi adila bainaha wa baina barratiha, ya kasance shi namiji ya yi adalci tsakaninta da wato kishiyoyinta, in ya kasance tana da kishiyoyi, in ba ita kaɗai ba ne. Wajibi ne akan shi yi wannan adalcin, ya daidaita tsakani, duk da an san ƙila zai fi son wata. Wala tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, ba za ku iya yin adalci tsakanin mata ba ko da kun so, so na zuciya, matsayinsa a zuciyarka dole wannan ya bambanta. Ko duk lokacin da aka ce maka abu biyu gashi ka zaɓa, sai ka ji ka fi son ta. To ballantana kuma mata, ƙila wata tafi wata kyautatawa, to dole ka ji kana ka fi son wata. Amma me sai manzon Allah, sai Allah ya ce mi wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa, kar ka zamanto ka karkata ga ɓangaren da ka fi so, wanda ka fi so, ka mai da ɗayan kamar wata Ratayayyen abu, kamar wata ratayayyen ajiya, abin ratayewa wanda ita ba matan aure ba, ita kuma ba sakakkiya ba, kai dai baka sake ta ba, amma fifikon da aka nuna ma wancan ake son ta, ita an aje ta a gefe, to kawai kamar ba matan aure ba ce. Ita kuma gashi ba a sake ta ba, ballantana ta yi. To wannan shine adalcin. Wato ma'ana a zuciya ba ka iya daidaitawa ba, amma wajen aiki, wajen kwana ne, yin sutura, ciyarwa, duk abin da za ka musu, to ka daidaita, ka yi iya ƙoƙarinka wajen ka yi adalci a tsakaninsu. Haka kuma ko da wajen wani abubuwa ne ƙila faɗa suka yi, ka zo daidaitawa, wajibi ne ka yi adalci ko da ka fi son ta. Domin Manzon Allah yana da mata, amma an dukkansu sun yadda sun san ya fi son Nana Aisha. Shi ya sa ma Nana wato Sauda da ta tashi wato ba da kwananta, sai ta ba Nana Aisha, saboda me? Ta san Manzon Allah ya fi son ta. Kai hasali ma dukkansu da suka san Manzon Allah ya fi son Nana Aisha, da aka zo yana wato jinyan da zai bar duniya, yana zagayawa, duk da haka bai bar adalci a tsakaninsu ba, duk da ya fi son zama a ɗakin Nana Aisha, amma haka yake da rashin lafiyan ya koma can, koma da shi can ɗaki to sai suka yi shawara, ai tunda sun san ya fi son wance kuma ya fi son zama a ɗakin, sun yafe ya zauna a ɗakin wance ya jinya. Kaga wannan bai bar adalcin ba, amma su da kansu yi kira sun san ya fi son wance amma yana yi musu adalci, sai suka ce zauna. To kaga wannan shine abin koyi, kuma wannan shine abin da ya kamata duk namiji ya yi ƙoƙari ya kiyaye waɗannan haƙƙoƙi. A taƙaice waɗannan su ne. Waɗansu haƙƙoƙin za ka samu sun shiga cikin waɗannan, waɗansu kuma za ka samu ba na haƙƙoƙi ne na wajibi ba, ƙila mustahabi ne. Mun gane ko? Akwai abubuwan da za ka samu haƙƙi ne, amma ba wai ko kuma a ce ba haƙƙinta ba ne. Wannan kawai wato kaman kyautatawa ne, tahasini ne gare ta. Ƙila mutum misali zai ƙaro aure, ya je tun kafin lokacin auren, "Kai ai wallahi wance nake so, ya kika gani?" A wannan tahasini ne. Wannan ba wajibi ba ne, kamar yadda za ka ga wasu mata, ai wallahi tun da ai bai faɗi mata ba, kamar kai ka ce wato irin wani babban haƙƙinta ne. A'a, duk wannan to akwai abubuwa rashin sanin waɗannan sai ka ga wani ya shiga haƙƙin wani, wani kuma tunda ba ta san haƙƙoƙinta ba, ballantana ta san cewa eh wannan haƙƙinta ne ya tauye mata. A'a, wannan ba haƙƙinta ba ne, in ya mata kyautatawa ne. To kaga rashin sanin wannan yana daga cikin abubuwan da suke kawo kaga wato ma'aurata an samu rashin jituwa. Wannan shine kashin farko misali a taƙaice na haƙƙoƙin mata akan miji. Sannan kuma akwai haƙƙoƙi na gaba, shine wato haƙƙoƙin da yake na shi mijin akan matansa.
Masha Allah.